Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
To, kamar yadda kuka ji mu dai ranar Alhamis, an tattauna akan dai bayan aure. To, har yanzu dai akan bayan auren muke, amma za mu duba mu ga shi namiji irin ƙoƙarin da zai yi wajen raba gidansa da gidansu, ta yadda da hikima zai sa hikima a cikin al'amuransa. Ba muna nufin wai ya raba su har abada, a'a, rabon na wata hikima ne daban, gudun kishi tsakanin iyaye ko dangin miji da kuma ita mata. Abin da muke fito da shi kenan, yadda maza za su samu wannan hikimar domin su samu su kansu su samu nutsuwa kuma a zauna lafiya tare da shi da iyayensa da kuma mai ɗakin nasa. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda na yi shimfiɗa, Malam, kaji dai abin yar hikiman nan da namiji zai ringa sokowa na raba gidansu da gidansa.
Shine kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, ba ma nufin miji wai ya ce wai an yi ware-ware, an yi lakum dinukum waliyad din, an yi ga ku ga gidanku ba ku ba gidana, ai fito na fito. Wannan yana jawo ma mata tsana daga dangin miji.
Sosai ma.
To amma haƙiƙanin gaskiya shine akwai abubuwa da suke faruwa wanda zahiri ne, ko da mun yi ƙoƙarin kare su ko wani ya yi zambar ya ce shi dai a danginsu ba haka ba ne, amma abu ne da shahararsa da yawansa ya sa ya zama dole shine order of the day. Dangin miji ba a yi musu kallon masoya, mata ba ta wa dangin miji kallon masoya, ba kasafai take sa ran alheri a gurinsu ba. Kuma wannan tun daga Bahaushe al'ada, tun daga kan mahaifiyar miji. Mahaifiyar miji akan kalle ta, wasu su ce menene ƙwarangwama, wasu su ce kaza. Tun lokacin da ana ganin kamar tana ɗaya daga cikin hatsari, har aka zo lokacin da wasu in za su auri mutum sukan fi yin munna in mahaifiyar shi ba ta nan, saboda sun san za ta iya hana shi abu duk son sai da yi, ko da abin nan su kuma ya musu daɗi. To hikimar cewar ka raba
Wasan su ma taya su munna ake yi in za ka aure.
Wallahi Taya su munna ake, a ce mahaifiyar shi tana raye, in ba ta raye a taya su munna. So da haka shi namiji idan ya yi aure, haƙƙi biyu ne a kansa. Haƙƙin kyautata wa iyayensa haƙƙi ne mai zaman kansa wanda wajibinsa ya sauke, kuma ba shi da wani abu mafi girman lada da ɗaukaka irinsa. Wani daga cikin magabata, wani ya kawo mishi ƙorafi, ya ce wani abu ya haɗa shi da wani abokin wani mutum, suka nemi mace guda ɗaya, sai wancan ya aure bai shi bai aura ba. Ya ce sai shi ɗan ya yi tasiri a zuciyarsa, ya haura gidan ya je ya kashe wancan. Ya ce kuma ya yi sa'a ya gudu ba a kama shi ba. To amma yanzu wannan abin yana damunsa a zuciyarsa, yana kasa bacci da nutsuwa, yana kallon zatin Allah ina zai bi.
Haƙƙin rai.
Sai ce masa shi ne na zo ka ban mafita. Ya ce to kana da mafita, ka je ka kyautata wa mahaifiyarka, ka yi iya kyautatawar da za ka yi, ka yawaita kuma istighfar, ka koma ga Allah. Allah zai iya kallon kyautatawar da kake wa iyayenka ko mahaifiyarka ya yafe maka zunubi duk girmansa, ko ya tausasa maka gurin hisabi. Sai ya ce masa ai mahaifana sun mutu, mahaifiyata ma ta mutu. Ya ce to la a duniya ban san abin da za ka yi wa Allah ya gafarta maka manya-manyan zunubai sama da kyautata iyaye ba. So da haka kaga idan miji ya aure, wannan haƙƙin yana nan bai sauka ba na haƙƙin kyautata iyayensa. Sannan wannan kuma abin da ya taro, in ji yara Hausan matasa, ya taro match. Wannan matar da ya auro da 'ya'yan da zai haifa haƙƙi ne mai zaman kansa da ya ɗauko, wanda aka ce musu inna ma amwalukum wa auladukum fitina, aka ce 'ya'yanku fitina ne, ba fitina ce ta Bahaushe ba yadda muke, jarrabawa ne wanda za su iya kai ka wuta Ko su kai ka aljanna.
Ko su kai ka Aljanna ƙwarai.
Annabi ya ce ya ishi mutum zunubi ya tozartar da wanda haƙƙinsa yake kansa. Iyaye kyautata ce tsakaninka da su, iyalanka kuma haƙƙi ne tsakaninka da su. Haƙƙi ne shi wancan kyautata ne. Idan mahaifinka yana raye ya iya ɗaukar nauyin mahaifiyarka da ƙannenka, kai tsakaninka da su ba kyautata ce. Shi yasa wasu malaman har suke cewa za ka iya bashin ka ba iyayenka zakka, tunda haƙƙin ciyarwarsu sai idan ba su da shi kana da shi ne ya taho kanka, conditional haƙƙi ne.
Yana kan
Shi kuma haƙƙin iyalanka unconditional ne, dolen ka ne kawai Ka je ka yi, ba wani wai da zai taya ka ɗan tai.
ka sauke.
So da haka dole to in kai aure ka saka kanka a wannan tsaka mai wuyar, sai kai ƙoƙarin kaga wannan ya zan sauke nasa haƙƙin, wannan ya zan sauke nasa haƙƙin, ba tare da na bar masu haƙƙin sun shigo sun faɗa ba. Idan ka bari suka shigo suka fara faɗa, wallahi ba wanda zai sha wahala sai kai kaɗai. Gidanka idan za mu zo shi ma a gaba Anty Lami, gidanku sai kai maka kallon tsanaki. Lokacin da aka jarabe ka da wata gwarangwama da ya kanwarka ta girma ba ta yi aure ba, kana ruwa. Kullum za ta zuga mahaifiyarka ko mahaifanka. Haka idan kana da bazawarar ƴar uwa, haka idan kana da kaza, haka idan kana da fitinannun ƙanne mata. Wata za ta to gidanka kawai kwana 2 za ta yi ko kwana 3. Ta zo ba za ta tsintsiya ta share ko da inda ta tashi ba.
Ba za ta yi ba.
Tana kwance
Ai dama leƙen asiri ta zo.
Sai dai ma ta ɓata.
Leƙen asiri ta zo.
Tana tana kwance a ɗaki jira take takwas ta yi a kawo mata breakfast da komai.
Ai mata wani abu.
In ba haka ba wallahi idan ta leƙo ta ga wani ya ci abu da bota, biredi da bota, ita ba a bata ba, gashi an bata da na kwai da wane ne, wallahi ta samu fitina
Ana kuskure kuma.
Sosai.
inda za ta zo ta addabe ka. Kuma idan ta rushe maka wannan gidan gaba za ta yi. Kai kuma gidan nan an ce litaskunu ilaiha, nan za ka samu natsuwarka. To kaga ba za ka yi compromising ka haƙura wani ya shigo ya rikita maka ba. Su kuma haka wa'incan iyaye da dangi ba za ka tagayyara su akan wata mata da ka tsinta a hanya ba. So da haka in ka kula kowanne yana da nauyin haƙƙi. Shi yasa a jiyan sai muka ce to sai ka sanya za ka raba su. Anty Lami ta yi sharhi mai ban al'ajabi mai da jan hankali, ba rabawa wai ta hauka ko ta tashin hankali ba, rabawa da hikima da wayo. Daga yadda muka faɗa wanda ya bibici shirye-shiryen mu har a baya, akwai wanda da babar da matar, babar ita ce ta yi sababin ya auri matar. Sanda ya auren yana ƙarami ƙwarai da aniya. Mun soki auren muka ce ta bar shi, bai girma ga shi bai ƙarasa gidansa ba, a haka aka ƙuƙuta ta yi auren. Amma sai da ta zo inuwa ba ta haɗa su da matar.
To. Ai fa.
Alhalin ita ta haɗa.
Ita ta haɗa. Sai da ya zo da muka bi abubuwan da ke mai ƙaramin ƙarfi ne, wallahi ɗan taliyan nan ta yara mun faɗa a nan zai siya da ɗan ƙwansa guda huɗu da waye, wai shi ga mai 'yan mata zai tafi wata ran ya je ya ɗan samu naman miyansa na maitan.
Ya zo.
Amma yadda in ya ajiye to sai uwar sai an huf an ɗauka sai an zage shi, wata za ka je ka ƙare a kanta.
A ga menene.
Mu nan ga mahaifinka bai ci abinci ba, tunda uban ɗan fansho ne, girkin kullum ba kullum ake ba.
Ba kullum ake yi ba.
Shi kuma wannan kuɗin da ya kashe wa matarsa idan ya je ya kashe wa duka gidan ba zai ishe su ba.
Na, ba zai isa ba.
Kuma shi ba shi za a ci.
Hali ne da shi ba ma.
Ba shi ma za a ci. Shi kuma wannan da ya siya shi da shi za a ci.
Waccan kwa da shi za a ci.
Wahalarsa ne, guminsa ne zai je ya ci. Wanda shari'a ta yadda, malamai mafiya yawa sun yadda wai da ake zagin wai nan wai miji ya je gurin mai shayi ya ci kaza ya bar iyalinsa. Tsawaitawa da yawaita yin hakan da wulaƙantar da iyalinka shi shari'a ta hana. Amma dan mai nema ya ci wani abu da ya bambanta da waɗanda yake ciyarwa, wai bambancin da bai taka kara ya karya ba, bai komai ba.
Komai ba ne.
To ai na wannan ɗin abin da ya sa ka ji an faye yawan magana to ya yi yawa ne.
Yanzu In ka tsananta. Yawa.
Ya tsananta. Shi sa ake magana.
Ai mai nema in baya ci wata ran sai nemo shi.
Sai a nemo shi ƙwarai.
Ba mamaki wanda ake ganin kullum
Yanzu yanzu Yawa
Kullum ne shi ake
teburin mai shayi.
yawa Amma yanzu kamar yanzu magidanci mata tana zaune a gida kullum, shi kuma kullum sai ya fita.
magana yau.
Ki ce in ya ɗinka riga ɗaya sai ya ɗinka mata.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.